بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna magana akan abin da ya shafi almaddul lazim alharafi. Mun fara kawo abubuwan da suka shafi su mudud din, mun kawo ahad, mun gama da su, mun zo da suna'iyya, annan mun kawo kashi na farko su ne masu mun gama da su suma, yanzu muna masu guda uku uku, su kuma mun kawo kashi na farko a karatun da ya wuce. Ma'ana mun yi magana akan alif lam mim, saboda alif harf ne, lam harf ne, mim ita ma harf ne. Kenan wa'annan masu guda uku kashi na farko, yanzu za mu kawo kashi na biyu in Allah ya yarda, su ne kamar haka. Akwai wannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Wannan suratu Yunus kenan. Wannan alif la yumaddu mutlaqan, lam almaddu lazim alharafi mukhaffaf, ra maddu tabi'i, shikenan. Wannan kaɗai lamun ɗin ita ake ja, saɓanin wancan da ake jan mimun shi. Sai kuma mutum ya lura, alif lam madda labudda an takuna madda mushbi'a, madda mushbi'a bi sitti harakat, imma alqabdu wa imma albastu. Ko dai mutum yayi haka shine yayi qabdu kenan, a yayi basdu kenan, ko kuma yana haka yayi haka haka, kuma da irge mutawassiti, ba na tsoho tukuba ba na ƙaramin yaro ba, mutawassiti, kuma ba da jinkiri da yawa ba, kuma ba da sauri da yawa ba. Wannan mizani ne na mu'asirun da suke amfani da shi wajen abun nan. Na biyu shine shi ma haka. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Alif lam. Alif lam ra. Yana kada a samu gunna ko kaɗan. Kada mutum ya ce alif lam ra la. Kuma kada a samu kunce mimun. Kada mutum ya ce alif lam ra. Wannan ya kunce sukuni na a wannan mimun da ba ta a rubuce, amma kuma tana nan alam. Kenan ya kul alif lam ra, sukunul mahab. Tilka ayatul kitabil mubin. Shi kuma me? Shine suratu Yusuf kenan. Ita suratu Yusuf, Yusuf. Annan na gaba shi ma haka ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Kamar yadda aka karanta wa'ancan. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Wannan kuma hijir kenan. Ai Saboda wannan ayatul kitabil hakim, wannan ayatul kitabil mubin, wannan tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. A na gaba ita ma haka ne. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Wannan ita kuma wace sura? Ibrahim kenan. Sai kuma alif lam ra na suratu ar-ra'd. Wa'annan su ma su biyar ne, kamar yadda wa'ancan su kuma su guda shida ne masu alif lam mim. To wa'annan duka muna magana akan masu uku uku ne. Wannan alif, alif da lamun da mimun uku ne. Alif lam ra su ma guda uku ne. Wa illa iyaka wannan alif la yumaddu mutlaqan, wa hakaza alif la yumaddu mutlaqan. Amma lam المد اللازم الحرفي مثقل لأنك قلت لام مثقل. أما لام را لام را مد اللازم الحرفي مخفف. ميم مد اللازم الحرفي مخفف. را مد طبيعي. Shikenan, ya zama duk da wasu suna ba wa wannan ra'un ɗin wani hukunci, amma yanzu mu bashi sai in mun zo kan shi. Yanzu mu ɗauka akan kamar yadda muka ɗauki ha a madannin maddu tabi'i, mu ɗauki wannan ra a madannin maddu tabi'i. Wa'annan su ne masu uku uku kashi na biyu, kuma in Allah ya yarda akan su za mu tsaya. A darasinmu na gaba za mu zo mu ɗora akan masu huɗu insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.